الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Wannan ita ce wasiya Allah ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Bayan haka, huɗubar mu ta yau za ta yi magana game da muhimmancin lokaci. Muhimmancin lokaci abu ne sananne ga mutane baki ɗaya. Kowane addini suke bi, kowane yare suke bi, kowace ƙasa suke zaune. Wannan babin tunatarsuwa ne kawai, amma kowa ya san muhimmancin lokaci. Laraba suna cewa alwaqtu kasaifi in lam taqta'uhu yaqta'ak. Lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba zai yanke ka. Dole ka yi amfani da lokaci ko kuma shi ya yi amfani da kai, ba zai tsaya jiran ka ba. Lokaci bai tsayawa jiran kowa. Karatun Ƙur'ani kake tsakanin Juma'a zuwa la'asar, bacci kake, zage-zage kake, sai la'asar ta zo. Kuma dukkaninku lokaci ɗaya ne za ta zo. Ba ta fara zuwa ga wannan ta yi jinkiri ga wannan. Ba za ta jira wannan ba, ba za ta jira tun da kana bacci ba kada kidan ya ma wannan lokaci. Ba za ta jira ba tun da kana karatun Ƙur'ani, in lokacin la'asar ta yi sai lokaci ya zo. Don haka lokaci kamar takobi yake, in baka yanke shi ba shi zai yanke ka. Duk rayuwar ɗan adam gaba ɗaya lokaci ce. Daqqat qalbul mar'i qa'ilatan innal hayata daqa'iqun wa thawani. Zuciyar mutum bugun da take yi cewa ne take mai rayuwa fa 'yan mintota ne da sakan-sakan. Kowannenmu nan akwai mintotan da aka ɗiban mai, akwai sakan-sakan inda aka ɗiban mai. Don haka kowannenmu dole ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan lokacin ga abin da yake amfanin shi. Saboda muhimmancin lokaci Allah ya rantsuwa da shi, ya ce wal asr. Allah ya ce na rance da lokaci. Wani waje Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha. Duk Allah na amfani da lokaci yana rantsuwa. Wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Duk Allah yana amfani da lokaci yana kira yana rantsuwa domin mu lura, hankalinmu ya jawo zuwa ga fahimtar lokaci, cewa in mun yi amfani da lokaci fa za mu samu riba. Kuma kamar yadda rayuwa take ƙidayayya, lokacin da aka ɗiban muna ƙidayayye, dole ne kowane mu ya ga cewa me yayi da wannan lokaci. Wannan lokacin namu kamar iri ne da ake ba manomi ya shuka. Za ka yi rayuwa shekara 60, shekara 70, shekara 80, sai ka shiga kabari ka jira kila shekara 1000, shekara 2000, sannan a tashi an rayuwa har ta abada. Duk wannan lokacin jiran kabari da rayuwa ta abada da kake, abin da ka shuka cikin wannan shekara 60, 70, cikin wannan shekara 40, 30 da Allah ya ɗiban ma, shine za ka yi amfani da shi a wancan lokaci. Haka in ka yi amfani da su, ka noma abu mai kyau, za ka girbi abu mai kyau wanda zai daɗe. Kyawun musulunci shine Allah yana ninninka ma ayyukan ƙwarai da ka yi. Haka sai ka yi ta ganin su, ka yi shekara guda kana aiki, in ka yi daidai Lailatul Qadar, ka samu aiki na shekara 80 da wani abu. Ka dinga samu ana ninninka ma. In ka yi sallah ɗaya, a rubuta ma ladar sallah 10. Wannan abubuwan naka na ibada su zaka amfani da su a zaman kabari, su zaka amfani da su bayan an gama zaman kabari a tashin alkiyama, su zaka amfani da su a cikin kabari. Lokaci na da matukan muhimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta jan hankalinmu. Bancin mun ji ayoyin Qur'ani da suka ja hankalinmu game da muhimmancin lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi ta jan hankalinmu. Ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi biyu da aka cuci mutane da yawa a kansu, wata mutane da yawa suka yi sakaci a kansu, ba su kula da su. As-sihhatu wal farag. Na farko lafiya, na biyu kuma lokaci da suke da shi na ɗan yalwa. Sai ya kasance ka samu lokaci ya wuce baka yi komai ba, ya kasance kana da lafiya baka yi komai ba, sai ciwo ya zo sai ka dinga ba da uzuri. Wanda yake inda ka kasance kana aikin ƙwarai lokacin da kake lafiya, lokacin da kake lafiya lau, kana zuwa masallaci, kana zuwa makaranta, kana karatun Qur'ani, kana ambaton Allah, sai kai rashin lafiya ba ta cutar da kai ga ibadarka, ladan wancan za a dinga baka. Don haka kai kullun kana zama karanta Qur'ani shafi 2, kullun kana zuwa makaranta karatun addini awa 1, kullun sai wata rashin lafiya ta kama ka shekara 10 baka iyawa, duk wannan shekara 10 za a rubuta maka waccan ladan. To amma sai kasance baka yi, ɗan gwargwadon abin nan da kake yi shi za a rubuta ma in kai rashin lafiya. Ga dama ta samu amma ka yi sakaci da dama lokacin da ta samu. Don sai Annabi sun sai ce ni'imomi guda biyu Mutane da yawa suna sakaci da su, shine lafiya da kuma lokaci. Lokaci in ka yi wasa ya wuce, to ya riga ya wuce. Akwai lokacin ƙurciya, lokacin zama yaro, akwai lokacin samartaka, akwai lokacin tsufa. Da ka tsufa, duk yadda ka yi sai dai ya kasance da na sani. Duk yadda ka yi sai dai ya kasance da na sani. Laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Wani tsoho yake cewa na dai gurin cewa samartaka za ta dawo ko da yini guda ne, in gaya mata ga fa abin da tsuha ya zo ya yi min, ga abin da furfura ta zo ta yi min, ayyuka da nake iya yi a da yanzu na kasa. Kyawun musulunci shine za a rubuta maka ladan wa'ancan ayyukan da ka saba yi a lokacin da ka tsufa, a lokacin da ka yi rashin lafiya, a lokacin da ka yi tafiya, a lokacin da baka iyawa. Annabi sassa ya ce idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, za a rubuta mai ladan abin da yake aikata a lokacin da yana zaman gida da lokacin da yana lafiya. Muna sakaci da lokaci, dukkan sakaci. Da lokaci ake neman lahira, da lokaci ake neman duniya. Duk su biyu da lokaci ake neman su. In mun ka zo ga duniya, ita duniya ta gudana ne, Allah ya gudanar da ita akan man talaba wajadda wajada, wanda ya nema ya dage Allah zai sa mai albarka. Akwai bambanci tsakanin wanda ke tashi yayi amfani da lokaci ne, ya je kasuwa ya nema, ya je lokacin da ya kamata yana primary ya dage yana primary, bai dinga tsayawa ba yana shan rake a hanya yana tserewa. Lokacin da yana secondary yana na secondary, lokacin da yana university yana university, shekarun da ya kamata yana nan. To rayuwa in ta tafi mafi yawa ba za ta tozarta shi ba. Akan samu exception ɗan kaɗan, ɗaya, biyu, uku. Haka mutum da ya dage wajen nema, ya yi amfani da lokaci, shi bai da lokacin zaman banza, yana can wajen nema, yana can wajen nema, yana can wajen noma, yana can wajen girbi, to Allah zai sa mabiɗa ta albarka. Shi duk wanda ya tashi ya nema, wannan ƙa'ida ce ta rayuwa, ko musulmi ne ko kafiri ne, ko na ƙwarai ne ko mugu ne. Don shi za a samu a ƙasa ko a gari ko a jiha wayanda su mai kuɗi akwai musulmi, akwai kafiri. Talaka akwai musulmi, akwai kafiri. Babu wanda ke zuwa ya ce maka tunda ka yi imani da Allah zamna kuɗi za ka yi, kakka tai ko ina neman su. A'a, ba haka ake ba. Gwaggwadon yadda ka dage neman duniya haka za ka samunta. Zai yi wanda ba musulmi ba ya fi ka dagewa da dubara da ba da lokaci ne, Allah ya fi ba da ita a nan duniya, ya kasance shi ya same ta fiye da kai. Da lokaci ake amfani wajen neman duniya, da lokaci ake amfani wajen neman lahira. Wajen neman lahira shi kwata-kwata yake. Wannan ya karanta Qur'ani lokacin da baka karanta ba, wannan yayi sallar dare lokacin da baka yi ba, wannan yayi azumi lokacin da baka yi ba, wannan yayi amfani da lokaci ne wajen zuwa makaranta lokacin da baka yi ba, ba za a je lahira ka haɗa kanka da shi ba. Wannan yayi amfani da lokaci ne wajen bautar Allah, kai ka yi amfani da lokacinka wajen sabon Allah. Don haka da duniya, da lokaci ake neman duniya, da lokaci ake neman lahira. Zaka samu mutum yana zamne ba abin da yake yi a ƙasashe irin waɗanda suke tasowa ko kuma waɗanda suke cikin talauci, ba abin da mutum ke yi, mutum 30 hira suke yi, kuma ba hirar da take amfani su ko take amfani al'umma, kuma kullum sai ana maganar talauci. Ai wannan hirar da wannan majalisin da ake zama shine asalin talauci, shi yake kiran talauci. Mutum ya zama don shi Bahaushe ke ce mai zaman kashe wando. Babu da za a yi zaman kashe wando kuma ya kasance cewa an samu ci gaba na tattalin arziki. In ka diba a duniyance, ƙasashen da ba haka ba, ƙasashen da suka ci gaba, na wa'anda ba musulmi ba, babu mai zaman kashe wando. Wannan ya je aiki kaza, wannan ya je aiki kaza, wannan ya je aiki kaza, wannan ya samo ya cire ya ba gwamnati tax, wannan ya samo ya cire ya ba gwamnati tax, ya yi amfani da shi. Sai ga gari ya ci gaba, gari ya yi kyau, mutane sun ci gaba, sun yi kyau, sun samu abinci, sun samu wurin zama, domin sun tashi su nema. Ita kuma ka'ida, man talaba wajadda wajada, kowa ya nema ya yi ƙoƙari to yana samu, Allah yana bashi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In ka tashi, Bahaushe ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. In ka tashi ka sa naka ƙoƙari, sai Allah ya sa maka albarka ga nema, ka samu duniya. Sai dai in neman ka ya tsaya ga duniya, ka yi hasara, domin ba duniya ake nema ba, duniya da lahira ake nema, kuma duk na Allah ne, Allah yake bai. Don haka wanda ya samu riba shine wanda ya ƙoƙari ya yi amfani da lokaci ne, ya nemi duniya, ya nemi lahira. Wani zai iya kullun akwai majalisi ko daba da suke hira ta awa 2. Wannan hira ba hira ce wadda za ta kawo ci gaban tattalin arziki ba. Ba a cewa kaga unguwar suwa ne yanzu tafi kowace unguwa saboda hirar da suke yi bayan la'asar, saboda hirar da suke yi ƙarƙashin bishiya kaza, saboda teburin mai shayi, irin hirar da ba irin hirar da ke kawo komai ba ne.
Kullun zai iya kashe awa 2 ko awa 3 ko awa 4 ko awa 5 yana hira, amma a sati bai iya kashe awa 2 zuwa makaranta. Kaga wannan bai yi tunanin cewa akwai lahira ba wadda ya kamata ya yi matanadi. Babu makarantar da za a ce a sati awa 2 yake yana zuwa. Ita makaranta fa'ida in kana zuwa, to ko in kan rasu baka je ba, ajalinka ya cika, ka je wancan satin baka je wani sati ba, Allah ya karɓi rayuwarka a hanyar makaranta. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Don haka mu dage mu yi amfani da lokaci mu nemi duniya, mu dage mu yi amfani da lokaci mu nemi lahira. Iyaye su wa 'ya'yansu tarbiyya. Akwai lokutan da yaro ya kamata ya kasance yana makaranta. To in ba makaranta ya yi ba wannan lokacin, to ba a samu riba a rayuwa ta ba. Ya kamata yana ƙarami an iza shi makarantar islamiyya, an iza shi makarantar boko, an iza shi makarantar tahfiz, an iza shi inda zai sanin Allah, an iza shi in ya girma Allah zai sauwaƙe mai lalurar abinci. Amma matsala wata ran an ƙyale shi, bai je makarantar addini ba, bai je makarantar boko ba, kuma ba aza shi ga wata sana'a ba. Shi karatun addini dole ne, shi karatun addini wajibi ne. In baka koya ma ɗanka karatun addini ba, aka je lahira akwai matsala. Yayi sallah ba daidai ba, kana da ikon ka kai shi makaranta, baka kai shi ba, ba kai amfani da wannan lokaci ba, in an je lahira sai Allah ya tambaye ka. In an je lahira sai Allah sai ka yi bayani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadisi Abdullah bin Umar da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Karatun boko sana'a ne. Wani ba karatun boko yake yi ba, noma yake yi. Wani kasuwanci yake yi. Duk wanda ka zaɓa ba laifi ba ne. Neman duniya ne kuma wanda Allah ya halatta muna mu nemi duniya. Amma shi karatun addini wajibi ne. Noma ɗanka zai yi, to yana karatun addini. Kasuwanci ɗanka zai yi, yana karatun addini. Boko ɗanka zai yi, yana karatun addini. Kuma dole ne sai an haɗa su tare. Lokaci haka ake yi, ba a amfani da lokaci wajen cewa sai na gama wannan in yi wannan, don lokaci baya jira. Yadda ake, ya dawo makarantar boko, ya tafi makarantar islamiyya, ya dawo makarantar boko, ya je kasuwa, ya je makarantar islamiyya. In ka shagaltar da ɗanka da irin wannan tarbiyya ta ko da yaushe ya kasance mashgul, ko da yaushe ya kasance kowace awa ya san aikin da yake, to in ya girma akwai fa'idodi da yawa. Na farko, ta gefen addini ya koyi ilmi, ya koyi ibada, ya koyi ya yi ma addu'a, ya koyi ya nemi lahira tai, kuma duk abin da ya yi na ibada za a baka lada. Ibn Qayyim yana tattauna fa'idar aure da wanda bai yi aure ba shine, cikin fa'idar aure shine zaka haifi ɗa, zaka koya mai sallah, zaka kai shi makarantar islamiyya, zai karanta Qur'ani, zai karanta hadisi. Ko ka mutu duk ya karanta sai an baka lada, duk ya karanta sai an baka lada. Ka yi amfani da ɗan lokacin da ka yi rayuwa, kila shekara 60 ka yi ko 70 ko 80, ya zan investment, ya zan istithmar, ya zan wani abu ne da ka yi wata shuka, wani hannun jari ne kasa. Bayan ka wuce ga ɗanka yana karatun Ƙur'ani ana baka lada, ga ɗanka na sallah ana baka lada. Ibn Qayyim ya ce idan ya rasu, ɗan ya rasu, shi ma ya wa ɗanai tarbiyya haka, to lada za ta isko ka ta isko shi. Haka za a yi ta tafiya, aikinka ba zai yanke ba sai sanda aka ce zuri'arka ko ɗaya babu ta bayan ƙasa, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya yi sakaci, shi bai koya ma ɗanai ba. Don shi mutanen kirki ke wasiya ga 'ya'yansu cewa da ku da waɗanda a bayanku, ku tabbata kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza na addini. Mu kula da lokutan yara, mu ma mu kula da lokutan kanmu. Ana neman duniya da lahira ko ka kai shekara nawa. In ka kai shekara nawa a rayuwa bai hana daga wannan lokaci in ka ji wa'azi, in ka ji sai ka canza. Akwai Salih bin Kaisan, bai fara neman ilmin hadisi ba sai da ya kai shekara 60. Yau babu Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmizi ko Nasa'i ko Musnad Imam Muhammad zaka buɗa ba ga Salih bin Kaisan ba. Sai da ya kai shekara 60 sai ya ga cewa bai ya koma makaranta. Watan ba a latti, kada ka ji cewa eh, lokaci ya wuce, lokaci ya wuce, ka yi hasara wancan lokaci. Amma dama shine in Allah ya ƙara buɗe maka rayuwarka sai ka fara. Don shi wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi yake cikin Musnad Imam Ahmad, da cewa ayyun nasi khair, ya manzo Allah, wani mutum ya fi alkhairi? Sai Annabi ya ce man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwa ta yi tsawo, aiki ne ya kyautatu. Sai ya tambayi Annabi wa ayyun nasi shar, wani mutum ya fi sharri? Sai Annabi ya ce man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, wanda rayuwa ta yi tsawo, aiki ne ya munana, domin yana ta tara makai ne mugun abu. Wancan kuma yana tara makai ne aikin alkhairi ta hanyar shi kan shi da hanyar wasu da yawa training. Don haka kada ka ji cewa wai shekaru sun yi baka zuwa makaranta. Annabi sassa ya ce innamal a'malu bil khawatim, ana kula da ƙarshen rayuwa ne. Wani ku zai yi aiki irin aiki in aljanna, Sai ya kasance tsakanin shi da aljanna saura zira'i, sai ya aiki na 'yan wuta ya shiga wuta. Wani kuma zai yi aiki na 'yan wuta, sai ya kasance tsakanin shi da aljanna zira'i ɗaya, sai ya yi aiki irin na 'yan aljanna sai ya shige ta. Kakka yi sakaci da lokaci, ko shekara nawa gare ka, sai ka koma makaranta, sai ka koma ka dinga karanta Ƙur'ani, ka koma ka dinga ibada, ka koma ka dinga abubuwan da za su kusantar da kai inda Allah. Sai cewa annabi cewa ana kula da ƙarshen rayuwa ne, sai ya amfane ka, sai ya amfane ka a rayuwarka. A gefen addini, Salih bin Kaisan, a gehen duniya, gehen neman kasuwanci, gehen ko shekara nawa ka kai, da ka zamna kana ta hira a majalisa, kila ma in matar wani ta wuce kun santa, in wani ya wuce kun san shi, in wani ya wuce sai kun yi giba ta yi, in aka yi wani abu gidan wani makwabcinka za ka ɗauko ka kawo majalisa a tattauna, kuna ta tara zunubi. Mi zai hana ka lazumci ambaton Allah a shekarun da ka kai? Akwai shekarun da mutum ka kaiwa duk maganar da ya yi in ba zikiri ba ce ba ta yi mai kyau. Dama a rayuwar mutum gaba ɗaya babu magana da tafi ambaton Allah kyawu. Duk abin da za ka faɗi ya kasance ba ambaton Allah ba ne, to inda ka ambaci Allah ya fi wannan abu kyawu. Ko mene ne, ko shekarar ka 10, ko shekarar ka 20, ko 30, ko 40, to za ka kai wani mataki na rayuwa da in ba ka zamna kana ambaton Allah ba, duk abin da ka faɗi bai da fa'ida. Saboda yanzu an ma wuce ka a rayuwar, ka zan outdated, an ƙirƙiro wasu abubuwa sababbi wanda ba a buƙatar ka don shi. A gwamnati kake aiki, ko a soja kake aiki, ko a kamfani kake aiki, akwai shekarun da zaka kai sai a ce lokacin ritaya ka yayi, dole sai ka sauka. Watan kwakwalwarka da ƙarfin jikinka da abin da kake da shi na ilmi yanzu ba a buƙata tai, wanda ka yo a baya lokacin da kake da ƙarfi shi ake buƙata. In ka kai wannan lokacin, ba abin da ya kamata ka yi in ba ambaton Allah ba, ya kasance ka koma kana ambaton Allah. Don haka ba a latti wajen neman lahira, kamar yadda ita ma duniya ba a latti wajen neman ta. Da ka zauna baka aikin komi, komi tsuhonka, da ka ƙirƙirar wace hanya za ka yi domin neman samun halas ɗinka. Kuma akan yi, akwai mutanen da ba su yi karatu ba, akwai mutanen da ba su yi karatun boko ba, sai daga baya suka yi da na sani suka dawo karatun boko kuma ya amfane su. Na san mutumin da ya yi aure, ya haihu, rayuwa ta yi mai tsanani, ya rabu da mata ta yi saboda babu abinci, gidansu ba a boko, ba a bari a yi boko. Sai da ya yi aure, ya haihu, ya saki mata saboda babu, mata ta koma gidansu. Sai tunanin da wannan girman nashi ya kamata ya yi GCE, ake ce mata WAEC, private WAEC. Lokacin da aka yi haka, ni ina secondary school, ya zo ya same ni ya ce ina son koya mai maths. Ni aka yi, aka yi, ya yi private GCE ya ci. Mutumin nan da ya ci private GCE sai ya samu admission wata jami'a cikin jami'o'in Najeriya yana karatu. Ka tuna fa, sai da ya haihu bai karatun boko ba, sai da ya yi aure ya haihu sannan ya yi tunani. Sai ce wannan an yi wannan ne around 1997-98. Ya ce yana so a koya mai ya yi private GCE, ya yi. Ya samu admission ɗaya daga cikin university Najeriya ya fara karatu. Yana nan, yana nan, yana nan, ni samu admission Madina ina karatu. Ko da na dawo Madina ya gama shi kuma university da yake a nan Najeriya. Ya ce mai ai ya gama NYSC ya kai. Yana gama NYSC sai wata jami'a a Najeriya ta ɗauke shi aiki a matsayin mallamin jami'a. Sai ya ƙaro karatu, ya ƙaro karatu. Ran nan 2016 ina zamne a London, ni ga an nuno shi a wani talabijin a London yana analysis ɗin budget ɗin Buhari na 2016, cewa budget ɗin nan yayi kaza, yayi kaza. Ni ce Allahu akbar. Ji mutumin da sai da ya haihu, sai da ya haihu bai yi boko ba, sannan ya tunanin ya dawo boko. Yanzu shine aka nuna duk duniya yana analysis ɗin budget ɗin Buhari, ga inda aka yi daidai, ga inda yake da matsala, ga inda yake da kaza, har ya kai wannan. Saboda haka duniya ba a lattin neman ta, kamar da lahira ba a lattin neman ta. Lallai lokacin da kake da samartaka, lokacin da kake da ƙananan shekaru, wannan ne lokacin nema. Amma in ka kyautata zuciyarka, sai Allah ya karɓa, sai ya kasance ya sama ayyukanka albarka. Muna roƙo Allah ya sa mu neman mu albarka, Allah ya sa mu lokacin mu albarka, Allah ya ba mu mai ikon mai da hankali ga neman lahira, domin ita ce babba. Ya ba mu ikon komawa makaranta, ya ba mu ikon hannuwa daga miyagun abubuwan da muke yi na majalisu da dabobi da muke ɓata lokacinmu. Wannan ya giba wane, wannan ya zagi wane, wannan ya magana da bata da amfani. Maganganun da ake, in an tattara su ku uku da an majalisa, ku huɗu, aka tattara wanda kuka yi, wanda ka yi gaba ɗaya, aka ce ma wani cikin ku ya sayi naira 20, zai ce mi zan sayi wannan magana naira 20, wannan magana ko komi ba ta yi, kila ma gardama ta haɗe ku da shi. To wa'annan abubuwan kamata ya yi a canza su zuwa ambaton Allah. Wanda ya mai da kai ne mashgul Ya mai da kai ne busy ko da yaushe, daga wannan aikin alheri zuwa wannan aikin alheri, ya fi jin daɗin rayuwa, ya fi rashin saurin tsufa, ya fi samun lafiya a jikin shi, ya fi kyawun kallo in an kallai a ga cewa wannan mai zama ko da yaushe mashgul yana ayyuka, ba a kallo ne a ce ya lalace. Amma mai zama ko da yaushe a inuwa, kila zaman da yake ya lalata posture, kila kaza, kila kaza, ya yi ba wani alhakin wani ya bi shi, ya yi magana kaza, daga nan sai hasada, sai ciwon zuciya, sai alhakin jama'a ya bi mutum, sai ya kasance ya nakasa, ya koma yadda ba a so a koma. Muna roƙo Allah ya shirya mu, Allah ya karɓi tuban mu na abubuwan da muka tayi na sabon Allah da abubuwan da muka yi tayi na ɓata lokaci. Don shi an je lahira, ɗan adam duk aikin da ya na ibada sai ya yi da na sani. Hadisi ya zo cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, shi wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta, cewa an je lahira da mutum sadda ya faɗo duniya, ya faɗo yana sujuda ne har ya rasu. Shi bai irin kukan da jarirai ka yi ba, ba tsaya mai wanka ko yankan cibi ba, shi bai yi bacci ba irin na jarirai. Da ya girma babu bacci, babu boko, babu sujuda yake. Ku tuna, ba ruku'i ba ko tsayuwa, duk ibada aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi fa huwa sajid. Sujuda kawai yake, ita ce mafi girma. Sujuda ta fi sauraren huɗuba da muke yanzu. Sujuda ta fi yin huɗuba da muke yanzu. Sujuda ta fi ruku'i, ta fi ɗaukakowa daga ruku'i, ta yi tsayuwa. Shi babu abin da ya duniya, bai samu lokacin wanka da magana da tela da aiki da kasuwanci ba har ya rasu. Lawadda law rudda ila dunya liyazdada min al'amal. Da yayi gurin da Allah ya mai san duniya zan ƙara aiki. Babu lokacin ƙarawa, baka yi sakaci ba, aiki mafi girma shi kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don haka duk yadda muka yi amfani da lokacin mu sai mun zo mu yi da na sani. Mu roƙi Allah ya sa ma lokacin mu albarka, mu dage mu yi abin da ya kamata, sai mu ga rayuwar mu ta yi albarka. Ɗan lokaci ne, ko da ka wuce 80 ko kana da rai kamar babu ka ne. Za a ce kakka ci abin da mutane ka ci, ra'ayinka ba irin na mutane ba ne, tunaninka ba irin na mutane. Duk abin da ka sani a da an wuce shi, duk abin da ka ga shine mai daɗi yanzu ba shine mai daɗi ba. Ka zan kana nan ne kawai kamar baka nan. To wanda ya yi 40 fa gangara yake yi. Don shi Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Da ka kai shekara 40 a rayuwa, to saura duk gangara kake yi. A irin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin shi da ake rayuwa shekara 60 zuwa 70, a yanzu Najeriya shekara 47 zuwa wani abu ne average mafi yawan mutanen da ke mutuwa. Yan haɗarin mota bai kashe wani ba, yan bindiga sun kashe wani, yan Boko Haram sun kashe wani, kaza ya kashe wani, ciwon diabetes ya kashe wani, ciwon kaza ya kashe wani. Mafi yawan rayuwa tana tsayawa shekara 47 ne akan ƙididdiga da aka yi a Najeriya. Akwai masu wuce shekara 47, amma waɗanda ke mutuwa kafin 47 zuwa 47 su suka fi yawa a wannan ƙasa. Kila in ka yi 40, kila ka yi 30, to kana kusan fara gangara. Wasu cututtuka da da suke samun ɗan shekara 40 sun dawo yanzu suna samun ɗan shekara 27 zuwa sama. Furfura da da ake sai tsoho ta dawo yanzu ana samun ɗan shekara 27 zuwa sama da hurhura. Duk alamu ne wanda Bahaushe ke cewa Azra'ilu ya samu mutum gishiri in ya fara hurhura, gishiri ne, wanda yake ba haka ba ne, amma dai alamu ne na mutuwa. Ya zo cewa duk wanda Allah yawa yawa jinkiri har hurhura ta hito mai, to Allah ya bashi uzuri. Akwai lokacin da ba za ta fito maka ba, kana ta yi kana da ta fara fito maka, to alamu ne na cewa fa an fara tafiya, lokaci yayi fa, gangara kake. Da lokacin da ta fito maka, abin da take ce maka to gangara ake fa, tafiya ake. Daɗa dayin ɗinta kake ko aski gemun kake don ga a ganta ko waye, da lokacin da ta fito ne, ba da lokacin da ka bari a ganta ba. Allah ya muna ƙarshe mai kyawo, Allah ya ba mu tsaro a jihar Sokoto da sauran jihohin da ke buƙatar tsaro. Allah kawo muna sauƙin rayuwa ya rabbal alamin. Allah ka taimaki yan uwanmu da ke Gaza, Allah ka yi muna taimako da taimakonka, ka yi muna agaji da agajinka ya rabbal alamin. Allahumma inna wala tu'in alaina. Thumma alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati liqudusihi wa thalatha bikum ayyuha alladhina amanu min insihi wa jinnihi wa qala azza min qa'ilin subhanahu inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام وأنا معهم بجودك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إن إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم عليك بأعدائهم إنهم بغوا وظلموا، اللهم عليك بهم. اللهم يسر أمر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.